أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau shine 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Nuwamba ko watan 11 shekara ta 2019 miladiyya. A yau ne muke amsa tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto, sai dai yau za mu amsa su ne kai tsaye ba tare da mun yi ishara zuwa ga littafi ba, saboda tambayoyin sun zo a ƙurarren lokaci wanda za mu ɗauko littattafai mu faɗi shafi ko kuma namban hadisi inda za a ga wannan fatawa ɗin. Amma insha Allah za mu amsa su kamar yadda muka saba. A tambaya na farko yana cewa, shin matan da ta gama jinin al'ada a cikin dare, misalin ƙarfe 2, za ta rama sallan magariba da isha ne ko kuma shi kenan ya wuce ta? To wannan tambaya ne mai mahimmanci. Shi yasa a karatun baya muka ce ba sai liman ba fa, wajibi ne kowa ya san rukunan musulunci ɗin nan guda biyar dukkansu. Mun yi maganan nan a baya, kowa ya san su gabaki ɗaya. Sallah tana daga cikin rukunan musulunci wanda ya kamata mu san yaushe ne farkon lokacin sallah, yaushe ne ƙarshen lokacin sallah, yaushe ne farkon sallan azahar, yaushe ne ƙarshen lokacin sallan azahar. Wannan wajibi ne akan kowa, duk baligi mai hankali wajibi ne akan shi ya san lokutan sallah. To wannan tambaya ne mai mahimmanci. To sai mu koma, ta ce ta samu tsarki kamar ƙarfe 2 na dare kenan, za ta rama sallan magariba da isha'i? Sai mu tambaya yanzu, yaushe ne ƙarshen lokacin sallan magariba da isha? Ƙarshen lokaci na laluri na sallan magariba da isha shine fitowan alfijir, shine fitowan alfijir. To kaga ko za ta rama sallan magariba da sallan isha'i. Mata sai sun kiyaye wannan, dan da yawa sukan bar salloli, suna barin salloli da yawa. Duk wanda ta samu tsarki kafin fitowan alfijir, to za ta rama sallan isha'i, magariba da isha'i. Lokacin su bai fita ba, lokacin su na laluri bai fita ba. Muhtarin lokacin ya fita, amma lokaci na laluri yana nan. Don haka za ta rama sallan magariba, za ta rama sallan isha'i. Kuma ƙari ma, inda a ce kafin faɗuwar rana, misali mace ta kafin faɗuwar rana sai haila ya zo mata, to kaga ba za ta yi sallan magariba da isha'i ba. In ko ba za ta yi sallan magariba da isha'i ba, to ashe in kafin fitowar alfijir hailan ya ɗauke, to ashe za ta rama sallan magariba da sallan isha'i. Sannan musamman lokacin azumi ma, lokacin azumi shi ma sai mata sun kula da kyau, don ko kafin saƙon ɗaya ne a sha ruwa jinin haila ya zo, wannan azumi sai an rama, sai an rama wannan azumi, sai an rama, babu shi, babu shi, za ta rama wannan azumi din. To duka wa'innan sai mun san lokutan sallah, yaushe ne lokacin sallah azhar yake farawa, yaushe ne yake karewa. Kaga kamar sallan azhar da la'asar, da a ce sai da rana ta faɗi, rana na faɗuwa sai ta yi tsarki, to kaga a nan wurin magariba ya kama ta, lokacin sallan azhar da la'asar ya riga ya wuce, to ba za ta rama su ba, ba za ta rama su ba. Amma kafin magariba sai ta yi tsarki, to za ta rama sallan azahar, za ta rama sallan la'asar, sannan sai ta yi magariban da ake ciki. Amma da a ce sai rana ta faɗi, da rana na faɗuwa sai ta samu tsarki, to sallan azahar da la'asar ya wuce, lokacin su ya fita. Dan ƙarshen lokacin sallan azahar da la'asar yana ƙarewa ne magariba. Ita kuma sallan magariba da isha ƙarshen lokacinta yana ƙarewa ne fitowan alfijir, fitowan alfijir.
Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam. Sai tambaya ta biyu a cikin wannan takarda ce, yaya hukuncin gina masallaci da kuɗin haram kamar mai sai da barasa? Ta wannan malamai sun ba da fatawa kashi biyu. Malaman farko suka tafi akan kai tsaye haramun ne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, sannan baya karɓan aiki sai mai tsarki. To don haka kai tsaye sai suka ce da wannan to Allah ba zai karɓa ba. Sannan abu na biyu sai suka ce mu koma ma misali aikin hajji. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, wanda ya je hajji da kuɗin haramun yana cewa labbaik Allahumma labbaik, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika, ba mu karɓa ba daga gare ka, maluka haramun. Ka gani? Ce dukiyanka haramun ce, ce hajjuka ya zama kenan hajjinka ba za a karɓa ba kenan. Haka Allah madaukakin sarki zai ba mutum ansa, in ce labbaik Allahumma labbaik, sai a ce la labbaika wala sa'adaika, domin maluka haramun, dukiyan da kai aikin hajji da shi haramun ne. Sai suka ce to tunda Allah ya ce ba zai karɓa aikin hajji ba, to ashe kenan in mutum ya samu kuɗin haramun sai ya gina masallaci ko ya gina gida, a gidan da musulunci zai iya amfana da shi misali, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Ko ya je aikin hajji, sai suka tafi akan ba zai karɓa ba. To sai malamai kashi na biyu sai suka ce eh, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa, amma kuma zunubin shi yana nan, zunubin shi yana nan, musamman mai sai da giya. Allah Maɗaukakin sarki sai da la'anci kusan mutum 10 akan giya ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake noma hatsin ya saida ma mai giya an la'ance shi, wanda yake surfawa, wanda yake niƙawa, wanda yake sawa a injin, wanda yake ɗurawa a kwalban, duk Allah ya la'ance su, wanda yake ɗauka ya ɗora a motan, da mai tuƙawa mai dakon giyan, da wanda yake saukewa, duka ka a gangaro hakan mai sha wurin la'anta guda 10 Allah Maɗaukakin sarki ya musu ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma duk da haka wasu malamai suka ce to wannan zunubin yana nan, yana nan, amma kuma wancan aikin yana nan, wancan aikin nashi yana nan, amma kuma zunubin shi na sai da giya da Allah ya haramta to yana nan. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta giya matakai uku, mataki uku bitadarruj Allah Maɗaukakin sarki ya haramta giya. Matakin farko a cikin Qur'ani Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna ta tambayanka game da hukuncin giya da caca. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah madaukakin sarki ce to ka ba su amsa ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk ayin da kuka ji an ce yas'alunaka, suna ta tambayanka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai san amsan ba sai da Allah ya mushi wahayi. Ce suna tambayanka game da giya da caca, to ka gaya musu game da giya da caca akwai zunubi mai girma. Sannan mutane wasu suna amfanuwa da su, zai sai da giya ya kuɗi, zai amfana da shi a rayuwar duniya ko shi yasa Allah ya ce wa manafi'u linnas. Sannan zai je ya caca ya ci kuɗin wani ko zai amfana da shi a nan duniya, shine manafi'u linnas. Amma sai Allah ya gaya mana a ƙarshe ya ce amma fa zunubin su, girman zunubin caca da giya ya fi amfanin yawa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bari. Sai mataki na biyu, sai ya kasance wasu sukan sha giya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama su zo masallaci suna maye, suna faɗin maganganu waɗanda suke ba a gane me suke faɗa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku kusanci sallanku da za ku yi alhali kuna cikin maye har sai kun gane me kuke faɗa, har sai giyan ya sake ku tukunna sannan ku je ku yi sallah. To kaga wannan sai aka haramta ta kaɗan kenan. A can an gaya mana zunubin ya fi amfanin yawa, a nan kuma an gaya mana cewa in za a je ibada kar a sha. To daga ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta giya ga baki ɗaya.
Shine bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Allah madaukakin sarki ya gaya mana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Allah madaukakin sarki ya ce lallai kun ga giya da caca da wata irin caca da suke yi da kibi harba kibiya da suke yi, wanda Larabawa ne suke irin wannan. Allah madaukakin sarki ya ce wannan rijisun min amali shaitan, duka wannan aikin shaitan ne, fajtanibuhu, to ku nisance shi. Wannan hani ne. Shi kuma hani, malaman usulul fiqh suke cewa annahyu mujarradun anil qarina yaqtadi tahrim. Hani wanda ya kuɓuta daga wani dalilin da zai fitar da shi daga hani na haramci ya mai da shi hani na tsafta, to wannan yana hukunta haramci ne kai tsaye. Kamar wannan babu ayan da ta rage ma wannan ko hadisin da ya rage ma wannan ayan ƙarfi, to sai ya zama giya ya zama haramun. Sai kuma wancan hadisin da muka kawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma kusan mutum 10 game da giya. To shi yasa wasu malaman sai suka ce tunda haramun ne, to wannan shikenan, wannan abin da ya gina ya zama haramun. Amma kuma me hukuncin sallah a cikin masallacin da aka gina da kuɗin giya? Sallan ta yi, sallan ta yi, duk wanda ya sallah a ciki ta yi, sallah ta yi. To sai suka ce zunubin shi yana nan, amma kuma wancan aikin da ya yi ba za a ce mushi ya yi aikin haramun ba. Wannan shine fatawoyi guda biyu da malamai suka bayar game da kuɗin giya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To abin da ya fi shine a nisance shi. Sannan kuma akwai bayanin da malamai suka yi, duk mutumin da yake me kuma hukuncin ya baka kuɗi kuma ka amsa? Sai aka ce idan ka san dukkan aikin da yake haramun ne, ko kyauta ya baka ba za ka karɓa ba. Amma idan ya kasance yana wani aiki na halal, ko da aikin shi kashi 9 duk na haramun ne, amma yana aiki kashi 1 na halal, to in ya baka abu za ka karɓa. Wannan malamai sun ittifaki akan haka. Malamai sun ittifaki, shi yasa wasu suka yi gudun cewa a ce wannan aikin kwata-kwata ya zama haramun, sai suka raba kashi biyu, suka ce laifin yana nan, haramun ɗin da yana nan, la'antan Allah Maɗaukakin sarki da ya mai tana nan, amma kuma wancan aikin da ya yana nan. Wallahu a'lam. Sai takarda na biyu, wannan ina ga kamar mace ne ma ta yi tambaya, ce malam ya matsayin shan magani na post labor domin na haihu kafin natural labor ya zo? Tana magana akan naƙuda, ta sha maganin da zai tadar mata da naƙuda don ta haihu kafin asalin naƙudan ya zo. To wannan mu a musulunce za mu ce in zai cutar haramun ne, in ba cutarwa kuma shikenan sai a tambayi likitoci. In akwai likita wanda zai iya ba mu amsa to bismillah. An ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, kowa da fannin shi. Mu a musulunci Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku yi amfani da hannayenku ku kai kanku zuwa ga halaka. Idan akwai cutarwa to a musulunci haramun ne, duk abin da akwai cutarwa ya zama haramun. Malaman usul suke cewa ad-dararu yuzal, duk abin da zai cutar da mutane ana gusar da shi, yana koma matsayin haramun ne a cikin addinin musulunci. Yawa. Idan akwai wanda zai iya mana bayani, to in mata suka sha maganin da zai sa su naƙuda kafin naƙudan ya zo yana cutarwa? In baya cutarwa to shikenan. Kamar tambayoyin da ake yi ne, mata in za su je aikin hajji suna tsoron kada su je haila ya zo, sai su sha magani. Malamai suka ce ya halatta in ba cutarwa, in likita ya bata shawarar cewa za ta iya shan magani har ta je aikin hajjinta ta dawo lafiya ba tare da ta yi haila ba, to babu komai, za ta iya sha. Amma in zai cutar kuma aka ce haramun ne. To kaga shi ma wancan zai bi wancan hukuncin kenan. Idan zai iya cutar da ita to a musulunce haramun ne ta yi amfani da wannan magani. In kuma ba cutarwa, ɗan da yake cikinta ba zai samu matsala ba, ita ma ba za ta samu matsala ba, to shi kenan wannan babu laifi insha Allah. Sai da ba mu sani ba a likitance kuma ya abin yake, wallahu a'lam. Sai tambaya na gaba, ce malam zan iya gyara wa mijina sallah ta hanyar faɗin subhanallah domin ya ji ya gyara? Ita ma wannan tambayan kamar mace ne ta yi. Sai ta ce misali idan muna sallah tare To Allah Maɗaukakin sarki ya yi albarka. Wannan ya nuna ana ibada kenan, ana karatu sosai, tunda har tana ganin za ta iya ganin an yi kuskure ta gyara. Wannan haka ake so mata su kasance a cikin addinin musulunci. To gyaran da za mu yi miki guda ɗaya ne. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka samu rafkannuwa a sallah ko kuma wani abu ya faru a sallah, at-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maza su ne za su ce subhanallah, mata tafi za su yi haka. Shi yasa haramun ne namiji ya yi tafi, mata ne suke tafi. Duk wanda ya tafi namiji haramun ya yi, ɗabi'an mata ne wani. Daidai yake da wanda ya sa ɗan kunne ko ya sa sarƙa, kaga ɗabi'a na mata wanda musulunci ya halatta musu. Amma shi namiji yanzu haramun ne ya sa ɗan kunne, haramun ne ya sa sarƙa ko ya sa abun hannu in ba agogo ba ne, wanda zaka ga da yawa matasan mu sai su ɗauki abu band haka su ɗan sa a hannu, wannan haramun ne ake yi. To haka shi ma wannan ba a tafi a musulunci, sai mata ne aka ce su yi. To idan ana sallah mace da namiji ko mata da maza, mata ba sa magana a sallah sai dai su yi tafi a tasfiq, su kuma maza su ne za su ce subhanallah. Wannan shine inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu laifi, ana gyara sallah in liman zai kuskure ana gyara mushi, in namiji ne sai ce subhanallah, in mace ne sai ta ɗan yi tafi haka sai ya gane cewa lallai akwai wani abu da ya faru a cikin sallah din. Wallahu a'lam. To sai wannan shi ma kamar tambayan mata ne sai akan sallah. Malam, ya matsayin sallar farilla da mijina a gida? Sallah ta yi, sallah ta yi, amma fa kuma malamai sun yi saɓani akan sallan jam'i, cewa a zo masallaci, maza su zo masallaci shine yafi, shine yafi, wanda mun yi bayani a baya. Mazhaban mu na Malikiya suna gani sallan jam'i ba wajibi ba ne. Muka ce sun kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Ce sallan da aka yi a cikin jam'i ta fi sallan mutum ɗaya da daraja 27, a wani ruwayan da daraja 25. Sai malamai suka haɗa hadisin suka ce mafi ƙarancin abin da mutum zai samu shine 25, mafi yawanci shine 27, shine suka yi minimum da maximum. Bayan kuma ladan jama'an da suka taru da zaka samu, bayan ladan karatun da zaka samu, wannan yana nan a ajiye. To sai mazhaban Malikiya suka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin bai ce shi sallan mutum ɗayan ba shi da sallah ba, bai ce ba shi da sallah ba. To wannan shine dalilin su. Sai dalilin da ya fi ƙarfi ya fi rinjaye shine sauran jamhurin malamai suka tafi akan cewa a sallan jam'i wajibi ne, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko hadisin makaho da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, ya ce ya manzon Allah, ni ina garin Madina, gashi hanyar mu akwai ramuka daga gidana zuwa masallacinka, sannan ba ni da ɗan jagora wanda zai mun jagora. Sai Annabi ya ce mun baka uzuri, kai sallah a gida. Har ya juya ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce dawo, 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 kana jin kiran sallah? Ya ce eh ina ji. Ya ce to fa aji, dole ka zo masallaci. Sai suka ce wannan ya nuna mana sallan jam'i wajibi ne. Sai dalili na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce na kusa in ɗibi wasu daga cikin sahabbaina, sannan in sa wasu daga cikin sahabban su ja sallah, a ci gaba da sallah, mu kuma mu tafi daji mu samo itace mu zagaya gidajen wa'inda ba sa zuwa masallaci duka mu ƙona gidajensu. Wannan hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai suka ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi azaba da wuta, ashe abin haramun ne kan mutum ya yi. Ashe zuwa masallaci shine ya fi falala. Babu laifi in an yi sallah a gida tare da mai gida, sallan ta yi, amma mai gida ya zo masallaci shi ya fi falala. Domin in ka fara irgawa ma tun daga fitowar shi daga gida, tun daga alwalan shi ma, in ya fito ba abin da ya fito da shi sai sallah, wannan shi ma kan shi lada ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Banda takun da zai yi zuwa masallaci lada ne. To shi yasa yin sallan a masallaci ya fi lada, ya fi falala. Amma in an yi a gida din sallan ta yi, ba a ce sallan ba ta yi ba.
Amma a masallaci ya fi falala kuma ya fi lada, musamman ga wanda yake namiji. Wallahu a'lam. Sai wannan ce, assalamu alaikum malam, da fatan alkhairi a gare ka, amin. Tambaya na a nan shine, ni ne ba ni da aure, Allah bai kawo rabo ba, kuma gashi ina da sha'awa sosai, sannan ina gudun in fada cikin zina, to sai na dinga wasa da jikina har na gamsu. Yaya hukunci na yake? Wannan haramun ne kai tsaye, haramun ne. Ta ce wassalam. Wannan haramun ne a cikin musulunci, haramun ne. Shine ake kira al-istimna. Wannan haramun ne saboda Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul mumin da cikin suratul ma'arij ya lissafo mana siffofin muminai, su ba sa yin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne wanda game da al'auransu suna kiyayewa, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanihim fa innahum ghayru malumin. Sai dai akan matansu ko kuma bayin da suka mallaka, wannan ba za a zarge su ba. To malamai da suke kafa hujja suka ce yin haka haramun ne, sai suka ce sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ba ta ɗayan hanyar biyun nan bai biya ma kanshi buƙata, to lalle ya ƙetare dokan Allah madaukakin sarki. Duk wanda bai da baiwa kuma ba matar shi ba ne sai ya biya ma kanshi buƙata, to wannan yayi haramun, kai tsaye haramun ne a cikin addinin musulunci. To menene maganin haka? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yace ya ku ma'abota ko ya ku taron samari, duk wanda ya samu abin yin aure ya aure, domin yin auren shine zai rintsa idan mutum daga ganin haramun, sannan ya kiyaye mishi al'auran shi daga fadawa zina. A wani ruwayan kuma sai ya kawo ya ce duk wanda ba zai iya ba kuma, faman lam yastati, sai ce fa alaihi bisawm. Duk wanda ba zai iya yin auren ba, bai da abin yin aure, to na hore shi da yin azumi. Sai ka ƙara kawo wancan, sai ce fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yin azumi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da maganin rage sha'awa na ɗan adam. Kuma duk wanda ɗabi'an shi kyakkyawa ne, in ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da kyakkyawan niyya, to Allah Maɗaukakin sarki zai magance mishi wannan abu. Wallahu a'lam. To wannan ya ce salamu alaikum, ina tambaya akan azumi da ake so uku a wata, za a yi su a jere ne? Wato ina ga yana tambaya akan ayyamul bid ne, kwanakin farin wata da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake azumta. Suna daga cikin azumin nafila wanda da yawa ba ma yi, muna sakaci da su, shine 13, 14, 15 ga wata, kowane wata na musulunci, 13, 14, 15 Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar su. A jere ake yi, ba a rabawa. 13, 14, 15 ana kiransu ayyamul bid, kwanakin farin wata. Kwanaki ne masu falala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin nafila, amma ba dole ba ne. Azumi ne na nafila, in mutum yayi akwai falala, akwai lada a tare da shi. Ana yin su a jere ne, shine amsa. Sai tambaya ta biyu a wannan takarda, ya ce menene hukuncin gemu, sannan wajibi ne a bar saje? To hukuncin gemu wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce a bar gemu, kar a aske. In kana so ka saba ma Yahudawa da Nasara, in kana so ka saba ma mata, kar ka zama mace, to ka bar gemu. Shine bambanci tsakanin namiji da mace ko? Yawwa, mata in muka ga mace da gemu sai ta zama wani kala ko? Amma namiji fa in aka gan shi da gemu shine cikakke kenan. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar gemu, kar a aske, ya hana, hani mai tsanani akan aske gemu, ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga cika gemu, sannan ku aske gashin baki don ku saba ma Yahudawa, domin su Yahudawa sai su yi mai, sai su aske gemu sai su bar gashin baki. To koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so mu dinga saba ma Yahudawa, ya ce khaliful yahud, ku dinga saba ma Yahudawa, kar ku dinga askewa, kar ku dinga askewa.
In gemu ya fito ba za a ce maka tsoho ba, insha Allah. Barin gemu sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnan ma mai ƙarfi wanda Annabi ya hana askewa. Saje shine malamai suka yi saɓani, za a iya askewa ko ba za a iya ba. Babu laifi, za a iya askewa in ba aske gemun ba. Wannan shine magana da yafi rinjaye, babu komai insha Allah. Sai tambaya na uku ce, malam ina neman ƙarin bayani ko ina neman ƙarin fahimta akan salatu tasbihi. To salatu tasbihi malamai sun yi saɓani akan ta, amma abin da ya fi rinjaye shine ta inganta. Shi yasa ma na fito da wannan littafin da yake da suna Bughyatul Mutatawwi fi Salatu Tatawwi, wanda malamin ya mana magana ne akan salloli na tadawwi, salloli wanda suke ba na farillai ba. Ita salatu tasbihi wata sallah ne da ake yin tasbihi kusan guda 300 a ciki. Tasbihi guda 300 ake yi a cikinta. Ga hadisin kamar yadda ya zo, sallah ne wanda malamai sun yi saɓani a kanta, amma mafi abin da ya fi rinjaye shine ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamul Albani ya kawo shi a cikin Tamamul Minna fi ta'aliqi ala fiqhi sunna. Wannan za yana nan a ciki. Sannan da yawa daga cikin malaman hadisi sun inganta wannan hadisi din. Hadisi ne na Abdullahi dan Abbas, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma babban shi Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya ammahu, ya kai Abbas, ya kai baffana, ala utika, shin yanzu ba zan baka wani abu mai girma ba? Ala amnahuka, ba zan baka wani abin da zaka ji daɗi ba? Ala af'alu bika, shin yanzu ba zan aikata maka wani abin da zaka samu alkhairi a ciki ba? Sai ce ashara khisalin, akwai wasu ɗabi'u guda 10. Iza anta fa'alta zalika, in kana yin wannan ɗabi'un, ghafara Allahu laka zambak, Allah zai gafarta maka zunubanka, awwaluhu wa akhiruhu, na farko da na ƙarshe, qadimuhu wa hadisuhu, wanda kai da can da kuma wanda kai a yanzu, khata'uhu wa amduhu, wanda kai da kuskure da wanda kai da gangan, saghiruhu wa kabiruhu, babban shi da ƙaramin shi, sirruhu wa alaniyatuhu, wanda kai a ɓoye da wanda kai a bayyane. Sai ce ga ɗabi'an nan zan gaya maka, an tusalla arba'a raka'ati, shine kai wasu salloli raka'a guda huɗu. Sallolin raka'a huɗu ne, raka'a huɗu ake yi. Taqra'u fi kulli raka'atin fatihatul kitab wa sura, a kowace raka'a zaka karanta Fatiha, zaka karanta sura. Fa iza faragta min alqira'ati fi awwali raka'atin wa anta qa'im, idan ka gama karatun Fatiha da sura a raka'an farko kana tsaye kafin ka tafi ruku'u, qulta, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zaka faɗi wannan 15 marra, so 15. Shine in ka yi kabbara ka karanta Fatiha da sura kafin ka tafi ruku'u, sai ka karanta wannan tasbihin guda 15. Summa tarka'a, sannan kai ruku'u. Fataquluha wa anta raki'un asharan, sai ka faɗi wannan tasbihin guda 10 kana cikin ruku'u. Sai malamai suka ce bayan ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim kamar yadda aka saba yi, ko kuma ɗaya daga cikin tasbihai na ruku'u tunda suna da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi, bayan ka yi to ba za ka ɗago daga ruku'u ba sai ka ƙara yin wannan tasbihin guda 10. Summa tarfa ra'saka min ruku, sannan sai ka ɗago kanka daga ruku'i. Fataquluha asharan, sai ka faɗe ta so 10. Shine zaka ƙara faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Summa tahwi sajidan, bayan ka faɗa sai ka tafi ka yi sujada. Fataquluha wa anta sajid asharan, bayan ka yi tasbihi subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, sai ka faɗi so 10. Summa tarfa, sannan ka ɗago kanka daga sujadan farko mina sujud, bayan ka faɗi rabbik firli rabbik firli.
Sai ka faɗi wannan tasbihin so 10 shi ma. Summa tasjudu, sai ka tafi sujada ta biyu, fataquluha 10, sai ka faɗe ta so 10 a sujada na biyu bayan ka yi tasbihi. Summa tarfa ra'saka, sannan ka ɗago kanka, fataquluha 10, sai ka ƙara faɗa so 10. In ka irga wannan, fazalika khamsa ko 75 fi kulli raka'a. Kenan kowace raka'a za ka samu tasbihi guda 75. Kowace raka'a za ka samu tasbihi guda 75. Shine in ka tattara su 75 so huɗu nawa zai ba mu? Zai ba mu 300 kenan ina ga ko? Yawa, shine tasbihi guda 300 kenan. Haka ake yi. Bayan Fatiha da sura za ka karanta guda 15, a ruku'u guda 10, bayan ka ɗago daga ruku'u guda 10, sujadan farko guda 10, sujada na biyu guda 10. To haka in ka ɗago kanka daga sujada guda 10, to in ka irga za ka ga kayi tasbihi guda 75. To haka za ka yi a sauran raka'o'i. Insha Allahu zuwa gobe zan fito mana, akwai rubutun da ne akan salatu tasbihi din. Ban ga kwafi din ba ne, amma ina fito da kwafi din gobe insha Allahu zan ba da sai a yi photocopy in Allah yadda. Akwai shi yanda ake yin salatu tasbihi din, wanda in ka kalla za ka iya yi. Wannan sallah ne mai falala sosai, wanda wasu malamai suka ce hadisin bai inganta ba, amma da yawa daga cikin malamai sun ce hadisin hasanun li ghairihi ne, bi ma'ana hadisin ya inganta, babu laifi za a iya yin wannan sallah din. To sannan a ƙarshe sai suka ce wa'alam, sai malam ya sharaɗi ce kun ga an ce za a gafarta mu mutum zunubi babba da ƙarami, da wanda ya aboye da wanda ya bayyane. Sai ce wa'alam anna zunubal muta'alliqa bi huquqil adamiyyin la yashmalu al hadis. Ka sani fa duk wasu haƙoƙin da suka ratayu da haƙƙin ɗan adam baya ciki, ba za a yafe maka ba. Duk abin da yake ya ratayu da haƙƙin ɗan adam ba za a yafe maka ba, amma duk abin da yake tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne to ya shiga ciki, za a yafe maka, za a gafarta maka. Bal yajibu irja'ul huquqi ila ahliha, ya ce wajibi ne ka mai da haƙoƙi zuwa ga ma'abotanta. Wat tawbatun nasuh min zalika, sannan kai tuba ta har abada ba za ka koma laifi ba. Sannan wannan sallah in kai sai ta amfane ka. Kenan ba za ka yi ba kuma kana ci gaba da sabo, sai ka tuba, ka tattara sharuɗan tuba ɗin nan kenan guda huɗu ga baki ɗaya. In tsakaninka da Allah ne guda uku, in tsakaninka akwai haƙƙin ɗan adam ya zama guda biyar. Na farko shine mutum ya bar yin sabo. Na biyu yayi nadama, me yasa na yi kaza. Na uku yayi niyyan cewa ba zai koma wannan sabon ba, kamar yadda malam mai ahalari ya lissafo guda uku. Wannan tsakaninka da Allah madaukakin sarki ne. In tsakaninka da Allah da ɗan adam ne ya fi tsanani, za ka yi wannan guda uku. Sannan na hudun shine ka maida musu da haƙoƙinsu in akwai haƙoƙin a wurinka. In ka zalunce shi ne ka neme shi afuwa, ka neme shi ya gafarta maka. To shine in kai wannan sallan, wannan tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai iya gafarta maka. Sai malam ya ce amma fa mu sani banda abin da ya ratayu da haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki baya yafewa sai ma'abocin haƙƙin ya yafe maka. Wallahu a'lam. Shi wannan ya ce assalamu alaikum, shin zan iya cin kayan itacen makwabcina ya shigo gidana ba tare da na tambaye shi ba? Bishiyar mangwaro ne misali tana wannan gidan, amma sai reshen ya shiga wani gida. To babu laifi, amma ba a ce ka tattara kuma ka ɓoye ba. In wanda za ka ci ne ka tsinka ka ci, to babu laifi. Musulunci ma ya ce kai ya hana ka, kar ya hana ka, amma ba a yadda kuma ka ɗiba ka ɓoye ba. Don in ka tsinka ka ci shikenan, amma ba a yadda kuma ka tattara kai ma kana ba mutane ba, ba a yadda ba. Ai kaman ka wuce gona ne sai ka ga wani ɗan itace sai ka ɗauka sai ka ci ba tare da mai gonan yana nan ba. Aka ce in ka ci guda ɗaya to shikenan babu laifi, amma ka ɗiba ka tafi da shi a'a, addinin musulunci ya hana, ba haƙƙinka ba ne ka tambaye shi. Shi yasa duka wannan yana daga cikin haƙƙin maƙwabtaka. Babu laifi in bishiya ya zo mutum ya tsinka ya ci, amma kuma kai ya tattara Har ya kwashe ya tara ya ce ya zama nashi. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu. Ya ce haka kada makoci ya hana makoci ya sa katangan shi. Ga gidana ga naka, za mu yi katanga. Ce to ka hana ni in jingina katangana a jikin gidanka, ko kuma ka jingina katanganka a jikin gidana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan ba shi daga cikin ɗabi'an mumini. In ka ya tambaye ka da Allah zan jingina katangana, ka bashi, makocinka ne, kowa yana da haƙƙi akan kowa. To haka itace shi ma, haka itace in ya shiga gidan shi dan ya ci itacen, ba kwashewa yayi ba, ba tarawa yayi ba, to wannan babu laifi insha Allahu a musulunci. Wallahu a'lam. Sai tambaya na ƙarshe, sai assalamu alaikum malam, tambaya na shine wane irin aiki ne ya halatta da mace ta yi kamar aikin gwamnati? Ya ce specially ma matan aure. To babu wani aiki da musulunci ya ce mace ta yi wajibi na gwamnati, babu shi. Allah cewa yi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah madaukakin sarki ce ku zauna a gidajenku, kada ku dinga fita irin fita na jahilan farko. To amma in lalura ya zo kuma, idan lalura ya zo, iza da'atil haja, in lalura ya zo cewa sai macen ta yi aiki, to akwai dokokin da za ta kiyaye, wajibi ne, wajibi ne. Akwai dokokin da musulunci ya sa mata sai ta kiyaye su. In hakan ma ya tabbata, dan wasu malamai ma kan tsaye sun haramta, ai sun ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Me yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa? Saboda abubuwa guda biyu. Yace bima faddala Allahu bihi ba'duhum ala ba'd, saboda Allah ya fifita tsakaninsu, Allah ya fifita namiji akan mace. Sai ce wa bima anfaqu, da kuma abin da kuke ciyarwa. Ashe duk wanda bai ciyarwan ya zama shi da matan iri ɗaya ne kenan. Ciyarwan nan da kake yi, ka tsayi da dukkan haƙoƙinta, dukkan buƙatunta, kai aka ɗora mawa, ita ba ɗora mata ba, ita ba ɗora mata ba. To abin da yake in ma wajibi ne, in ma ya lalura ya sa ɗin za a je a yi aikin, to babu laifi, amma kuma a kiyaye dokoki na addinin musulunci. A kiyaye dokoki na addinin musulunci shine in za ta fita ta lulluɓe jikinta, sannan ba da kowa kuma za ta yi magana ba, ba da kowa za ta yi magana ba, ta je ta yi abin da ya kai ta wurin kawai ta dawo. Kada ta kulla alaƙa da wani, kada ta kulla alaƙa da wani wanda ba mijinta ba, sai da izinin mijinta. To akwai dai dokoki da yawa da malamai suka shimfiɗa akan fitan mace aiki, amma in wurin aikin mata ne kawai, to wannan babu laifi. Abin da ya sa wasu malamai suka halatta shine akwai wasu wurare wanda ake buƙatan mata, akwai ko ina ba inda ba a buƙatan mata. Ma'aikata ne a ce duk maza ne, duk sanda mace ta zo za ta ji wani iri, amma in akwai maza akwai mata, akwai mata akwai maza, to mace za ta iya attending mata, maza su kuma su yi attending maza. Haka yafi, wannan shine yafi a ka'ida. To amma in babu yanda za a yi, kamar misalin asibitoci da muke da shi, asibitoci ana buƙatan mata, ana buƙatan mata. Mu asibitocinmu mix ne ko mata da maza, ana namiji yana zuwa mace na zuwa, to ana buƙatan mata da yawa a wurin. To kaga a nan ba za a iya cewa an haramta ma mace ta yi aiki ba, sai dai a sa mata dokoki nan da za ta tsara kanta, ta kiyaye kanta, ta gane cewa ita fa mata aure ce, ita mata aure ce, an hana ta cuɗanya da maza. Sai ta kiyaye kanta, ta kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da yake haramun ne ta nisance shi, dan Allah Maɗaukakin sarki yana kallanta. Duk abin da ta yi Allah Maɗaukakin sarki yana kallanta kuma zai bata labari. Sai duk abin da ɗan adam ya yi muna nan muna rubutawa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Kowane mutum, wasu malamai suka ce mun sanya mushi wani abin recording a jikin shi, za a sa mata ran tashin kiyama duk abin da ta yi ta kalla, in ta yi musu za a sa mata ta kalla. Ya ce wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Shi Allah madaukakin sarki ran tashin kiyama za a fitar da wannan abin da aka sa maka, za a nuna maka abubuwan da kake aikatawa. To sai ta ji tsoron Allah ga wanda aka ba dama din ta yi aiki din, ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki.
Sannan daga wurin aikin kuma haramun ne ta je wani wuri. Haramun ne ta biya wani wuri. Wannan haramun ne. Aiki aka ce ta je, makaranta aka ce ta je, to haramun ne. A ce to kuma ƙawarta ba ta da lafiya, bari ta tafi gidan ƙawarta. Wannan haramun ne. In ta yi haka ta yi haramun. To duk irin wannan dokokin sai an kiyaye su, sai an bi kafin nan sai a ce to wannan ya halatta. Amma kai tsaye wasu malamai suka ce haramun ne saboda maza za su ɗauki nauyin mata. To amma kuma wasu malamai suka duba suka ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalurori suna iya halatta abin da aka haramta. Kamar yadda idan zaka mutu babu abinci a daji aka ce in ka ga mushe ka ci, ya halatta. In ka ga giya ma ka sha. Amma daga sanda ka zo cikin gari ka fara hango gari, daga nan abin ya zama haramun kuma a gare ka. To haka mu ma yanzu za mu bari akan lalura ne a cikin al'ummanmu. Ba mu da asibiti namu wanda za mu ce wannan asibitin mata ne kawai. Ba mu da makaranta da za mu ce wannan makarantar mata ne kawai. Babu. To babu laifi sai a yi a kan babi na lalura. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ina ga su ne ƙarshen tambayoyin, amma ga wasu ko? Muna da lokaci? Yawa, alhamdulillah. Mai tambaya yake cewa idan an kai mutum Makka ya yi aikin hajji da kuɗin haram, yaya matsayin hajjinsa? Karɓaɓɓe ne ko kuma ba za a karɓi hajjinsa ba? To ai kai da aka biya maka ba ruwanka, ba a ce ka bincika ba. Kai da aka biya maka ba a ce ka tambaye shi kuɗin haram ba ne ko ba kuɗin haram ba. Yana daga cikin abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tattauna a kai. Shi yasa shine yawancin maganan ma da na kawo a baya. Yace idan mutum yana aiki kashi 90 aikin da yake na haramun ne, amma yana aiki kuma kashi 10 wanda yake na halal, to in ya baka kuɗi ba a ce ka tambaye shi ba, wannan a cikin na halal ne ka bani ko a cikin na haram? Ba hana, an hana. Ba za ka tambaye shi ba wani iri ne. Ba ruwanka, aikin hajjinka yana nan, shi kuma laifin shi yana nan akan shi. Wannan shine abin da ya fi rinjaye. Amma da a ce misali wanda aka san yanda aka haramta giya kai tsaye aka ce giya haramun ne, sai aka san shi sana'an shi gidan giya ne ma kawai, baya da wani sana'a, to irin wannan ne sai a guji wannan. Sai tambaya na biyu, ni ne aka bani kuɗi domin in biya aikin hajji, sai na yi amfani da kuɗin na yi jari domin shi ne na fi buƙata a lokacin. Shin ina da zunubi akan haka da na yi? A'a, in ka fi bukatan hakan shi kenan, babu baka da zunubi, baka da zunubi. Hajji ne wajibi ne, alhajji a fil umri marra, a rayuwanka ana so ka je hajji ne sau ɗaya, shine yake wajibi a kanka. To amma kuma sai aka biya maka, baka da kai kuma gashi bayan da zaka yi, zaka je hajji ka dawo, gashi an ce ka bar guziri, ka bar ma iyalanka abinci, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. To sai ka ga bukatuwan jarin shi ya fito, babu laifi in ka yi haka ne, babu laifi, babu laifi. Amma in kana da abin da kake rayuwanka da shi dama sai aka biya maka, to nan kuma wajibi ka je, wajibi ka je ka sauke wannan faralin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka. Dama ya ce liman istata'a ilaihi sabila. Sai malamai suka ce me as-sabil din? Sai aka ce azzadu war rahila, guziri da kuma abin hawa, shi ake kira sabil din. Azzadu war rahila, ka samu guziri, ka samu abin hawa, shine. To in ka samu wa'innan, to hajji ya wajaba a kanka. To amma sai kuma gashi ana bin ka bashi, gashi ana kaza ana kaza, gashi in ka je ka dawo shi kenan kuma, to babu laifi dan ka anshi kuɗin ka yi jari da shi, ko kuma shi wanda ya biya maka ɗin sai ka gaya mashi ga abin da ka fi buƙata. Wallahu a'lam.
Wannan yake cewa tambaya ta uku a wannan takarda, akwai sahabbai guda huɗu wanda Annabi ya ba su matsayi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya rasu. Ya ce bayan rasuwansa shekara 30 duka na annabta ne, wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Usman, wanda ake ce musu khulafa'ur rashidun, dan sun cinye shekaru 30 na bayan rasuwan shi. Tambayan shi ne, me duniyan musulmai suka ɗaukan, menene wannan, suke ɗaukan wayannan sahabban guda huɗu, ba su ɗauki sauran sahabban ba kenan? Ok, ba su ɗauki mazhabobin ba. Ai su ba mazhabobi suka kawo ba su Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Lokacin su ba a fara yin mazhaba ba ma. Lokacin tabi'ai ma ba a fara yin mazhaba ba, sai tabi'u tabi'i. Na'am.
Assalamu alaikum.
Eh.
A'a, ba wai mazhabobi ake magana bayan waɗancan mazhabobi.
Bayan
Bayan su sun shuɗe ai an samu.
shekara 40 ne ma shuɗewansu.
Eh, shi ne nake.
Su shekara 40 suka yi suna halifanci su huɗu.
Eh, damuwa abin da muke faɗa, mazhabobi guda huɗu da aka ɗauke Maliki, Shafi'i, Hanafi, Hanbali ne. To sai na ji wani shak yake ce akwai mazhabobi da yawa, amma dai wannan kawai aka ɗauka.
Sosai kuwa, wannan suna da yawa rututu. Ai ba bayan su ba ne nake so in gaya ma, ba bayan su ba ne ma aka samu mazhaba, bayan bayan su, bayan tabi'ai, a tabi'u tabi'in ne aka fara samun mazhaba.
Eh, haka ne. Haka ne.
Tabi'ai su ne wanda suka ga wa'innan, wanda suka rayu da wa'innan. A lokacin ba mazhaba, babu mazhaba, sai da tabi'u tabi'in suka zo, su ne su Imamu na Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Lais, su Imamu Sauri.
Haka ne.
Shi yasa wani malami ma yake cewa ai allaisu afqahu min Malik walakinna Malikan ashhar. Yace ai ko a zamanin Imamu Malik ma akwai wanda ya fi Imamu Malik karatu, shine Imamu Lais. Sai dai shi mazhaban shi bata shahara ba, amma mazhaban Imamu Malik ta fi nashi shahara. To a bayan tabi'u tabi'in, wanda suka ga wanda suka ga sahabbai, a lokacin ne aka fara mazhabobi. Kuma mazhaban ma ba wai su suka ce mu ne mazhaban mu ba, a'a, ɗalibansu ne, ɗalibansu su ba su ce ai mazhaba ba. Imamu Malik bai ce wannan shine mazhaba na ba, Imamu Shafi'i bai ce wannan shine mazhaba ba. Su abin da suka ce dukkan su hudun nan, duk wanda ya samu hadisi shine mazhabansu, duk wanda ya samu hadisi fa huwa mazhabi. Annabi Imamu Malik wata rana yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa kowane mutum bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowane mutum ana ɗaukan maganan shi ana ajiyewa. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa sahibu hazal qabr, sai dai ma'abocin wannan kabari shine kawai ba a zaɓen maganar shi, amma kowane mutum in ya faɗi magana ana zaɓa. Sai ce to duk wanda ya ji wani hadisi ya saba ma abin da ni na faɗa fa huwa mazhabi, shine mazhaba na. To duka haka Imamu Shafi'i ma ya faɗa, haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa, duka haka Imamu Abi Hanifa ya faɗa. To duka wa'innan mazhabobi ne wanda ana bin su in suka dace da hadisi, ana barin su in suka saba ma hadisi. In suka saba ma hadisi ana barin su. Yanzu kamar misali, mu ɗauki misalin hadisin sittu Shawwal da ake yi bayan Ramadan, hadisan nan guda shida. Kaga Imam Malik shi a wurin sai ya ce makaruhi ne, ba a yi. Amma kuma ga hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan wurin zaka aje maganar Imam Malik rahimahullah, zaka aje maganar Imam Malik sai ka ɗauke maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine ba a riƙe mazhaba guda ɗaya a ce wannan ita ce mazhaba na. Sai dai mutum yana bin mazhaba ne idan bai samu hadisi ba, idan bai samu hadisi ingantacce ba wanda zai bi, to babu laifi dan ya bi mazhaba ya yi koyi da ita.
To malam, salamu alaikum.
Na'am.
Sai ka ji an ce country kaza suna bin mazhaba kaza, misali Najeriya sai ce mazhaban Imam Malik.
Na'am.
Wasu bin Hanafi da Hanbali, majority sun fi bin mazhaban Imam, me yake kawo haka?
Eh, malaman su ne, malaman da suka yi karatu, malaman da suka yi karatun a ƙasan yawanci mazhaban Malikiya suka sani, shi yake kawo haka.
Ko a
To a ina Imamu Malik ya rasu, a ina ya rayu?
A Madina.
To Madina suna bin mazhaban Imam Malik ne? Mazhaban Imam Ahmad suke bi bin Hanbal. Mazhaban Hanabila suke bi, Ahmad bin Hanbal suke bi, Saudiya. To ka gani, shi yake ake nuna mana kenan ashe riko da mazhaba abu ne wanda zaka iya yi, amma idan babu hadisin da ya ci karo, in suka kafa hujja da dalili ba mu samu hadisi a kai ba, to sai mu riko da mazhaba. Shi yasa aka lissafo maka a adilla na shari'a, akwai alkitab, akwai as-sunna, akwai al-ijma, akwai al-qiyas. Duk da yake wannan su suka fi, amma akwai da yawa. Akwai qaulus sahabi, istihsan, maslahatul mursala, akwai su da yawa, amma wannan su ne suka fi shahara. Anan ake ɗauko dalili. In babu Qur'ani sai mu je sunna, in babu a sunna sai mu je ijma'in malami, in babu ijma'i sai mu je qiyas. To a nan ne ake samun mashaba, a nan ne ake samun mashaba wurin qiyasi. Yawa, ce ni qiyasi na shine kaza, kaza shine hukunci kaza. Duk abin da babu shi bai bayyana a gare su ba, sai su ce to shine kaza. Dan ba kowane daga cikin malaman ba ya kewaye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi hajjin bankwana, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya musu nasiha hajjin shi na ƙarshe, sai ya ce wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. To daga nan wasu sahabban ba su koma gida ba. To wannan sahabin da ya tafi wata ƙasa ya san hadisan da Annabi ya faɗa wanda wancan sahabin bai sani ba. Shi kuma sai je ya rayu a can akan abin da ya sani daga Annabi, akan haka ya gina a wancan al'umma. Shi ma wancan sahabin ya san hadisai guda 20 wanda wancan sahabin da ya tafi wancan ƙasan bai sani ba, sai ya gina al'ummar shi akan haka. To a haka ne aka samu wancan ya ce hujjan shi kaza, ko kuma su ce mu ba mu taɓa gani ba. Ai Imamu Malik yana daga cikin usul na mazhaban Imamu Malik akwai amalu ahlul Madina. Duk abin da Imamu Malik bai samu hadisi a kai ba, sai ya ga me yan garin Madina suke yi da ya tashi, sai ya kafa hujja da shi. To da za a samu hadisin da ya tunkuɗa irin wannan, to dole a yi amfani da hadisi a aje wancan aikin. Idan bai samu dalili ba ne, bai samu hadisi ba, sai ya ce to ni a garin Madina ga yanda muka ga ana yi, amalu ahlul Madina. To kowace mazhaba da yanda suke gina hujjojinsu da hukunce-hukuncensu, wallahu a'lam. Amma idan an samu hadisi ya saba mazhaba, to ana aje mazhaba a ɗauki hadisi, kuma shine maganganun dukkan wa'innan malaman manya-manya, musamman guda hudun nan da aka fi riko daga mazhabansu, shine Imamu na Malik rahimahullah, da Imamu Shafi'i, da Imamu Abu Hanifa, da Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan su ne suka fi shahara, amma akwai mazhabobi da dama, akwai mazhabobi da yawa, ba wa'innan hudun ba ne kawai, akwai mazahib da yawa. Na'am, wallahu a'lam.
Wannan ma zai shiga, malam, ƙarami ne.
Na'am, akwai lokaci?
Akwai wannan, na jin zaka buge shi cikin minti 1.
Na'am, wannan tambaya ne. Idan gwamnatin jiha na ta biya mini kuɗin zuwa hajji, shin ya halatta in je? Ya halatta ka je mana, ya halatta ka je, ya halatta ka je. Shi ai sarkin gari ko mai mulkin gari shi yake mallakan dukiyan garin, dan ya ɗauka ya ba wani bai yi laifi ba. A Annabi sallallahu alaihi wasallama baya raba masahabban shi dukiya daga baitul mal? Ai ba kowa ake ba ba, wanda ya cancanta a ba ake ba. Babu laifi, babu laifi, babu laifi. Ba za a ce mushi yayi laifi ba, babu laifi. Eh, babu laifi. Dan gwamna ya baka kujeran Makka, ko wani shugaba ya baka kujeran Makka, ko sarki ya baka kujeran Makka, zaka je, babu laifi a ciki, babu laifi a ciki insha Allah. Insha Allah za mu tsaya nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai in an tara wasu tambayoyin bi iznillah sai mu ƙara zama dan mu ansa abin da ya sawwaka. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.